Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina. Babu shakka a yanzu dai za ku ji mu da wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda a yanzu haka za ku ji inda mahaifiyar Maryam take farin ciki ganin yadda mahaifiyar tata wato Maryam ta samu ciki a yanzu. Inda babu shakka za ku ji irin rikita-rikitar da ake kayawa tsakanin mahaifiyar Maryam da kuma Al'amin Mai Nasara. Inda har yanzu ma Al'amin Mai Nasara dai yana nan akan bakarsa na rashin sakin wato Maryam, inda a yanzu haka dai za ku ji inda mahaifiyar Maryam take wa Al'amin magana cewa a yanzu haka za ka iya ka dawo min da 'yar tawa wato Maryam. A yayin wata ziyara da suka kai daga Abuja zuwa Kano domin su duba jikin mahaifiyar Maryam, shin ya jikin nata yake, da sauƙi ko kuma dai ba sauƙi. Wannan ziyara ke da wuya ke ƙara ɗugunzuma mahaifiyar Maryam, ke ƙara rikirkita Al'amin a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. To mai sauraro, kafin mu shiga sharshinmu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, sai ka gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka zo maka da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, idan baka manta ba, mahaifiyar Maryam ta ji sauƙi inda aka kai ta gida. A yanzu haka dai Al'amin da kuma matar tashi wato Maryam sun tashi daga garin Abuja zuwa Kano domin su kai mata ziyara ta musamman da ganin yadda jikin nata ya kasance. Shigar Al'amin da Maryam ke da wuya gidan mahaifiyar Maryam, inda ƙannen Maryam suka yi mata oyoyo da jin daɗi da farin ciki suka tare su da ganin yadda Maryam take a kwanciyar hankali kuma ta yi ƙiba ta samu lafiya. Mahaifiyar Maryam da ganin Maryam ta ji daɗin ganin Maryam sosai matuƙa, ta nuna farin cikinta, ta miƙa godiyarta ta musamman ga Al'amin Mai Nasara. Buɗar bakin mahaifiyar Maryam ke da wuya a wajen Al'amin Mai Nasara shi ne take cewa, a gaskiya Al'amin Mai Nasara, a yau na tabbatar da cewa kirkin da ake faɗa a kanka gaskiya ne. A yayin da ka ɗau alƙawari kuma gashi a yau ka cika min. Al'amin Mai Nasara bai gane kalaman da mahaifiyar Maryam ta dosa ba, sai da ta ƙara da cewa, amma dai ka dawo min da ‘yata wato Maryam, ba za ku koma tare ba, sai dai ka bar min ita a nan. Kalaman mahaifiyar Maryam sun yi matuƙar ɗaukar hankalin Al'amin a yayin da ya ji kamar jiri yana neman ɗebe shi a kan kujera. A zaune yake amma ji yake kamar a tsaye yake. Wannan abu ya yi matuƙar taɓa mai zuciya, inda yake tunanin anya Maryam al'amarin nan zai yiwu kuwa? Kamar ba ni ba haka nake ji na. Babu shakka mahaifiyar Maryam ta yi matuƙar nuna farin cikinta game da wannan abu da Al'amin ya yi, inda Al'amin hankalinsa kwata-kwata ya tashi ya bar kan mahaifiyar Maryam ya koma kan Maryam, inda yake duba yanayin da Maryam za ta shiga, ko kuma in ce yanayin da shi kanshi zai shiga a wannan ƙayataccen shiri. To masu sauraro, daga haka da haka muka kawo maka ƙarshen wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Labarina. Kada ka manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa, ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.